Alu, you are a goldfish, and your magnificent figure is felt both here and there. Your tracking records, all your lovers, and open the mouth of your traducers. You are a huge mahogany tree that provides shade for all. You are the light that illuminates the world. The Iron Man, Governor Ahmad Aliyu. Sakkwatawa, Ahmadun Alu ya gode.
Governor Ahmed Aliyu Sokoto swears in new head of service Abdulkadir Muhammad Ahmed and 12 permanent secretaries into the state workforce. Sokoto State Government moves to strengthen primary healthcare centers for effective service delivery. Inadequate knowledge describes as a setback leading to violent extremism in society. Good evening and welcome to Alu TV News. Today, Tuesday, the 23rd of December 2025, it is also the 2nd of Rajab 1447 after the Hijrah of Prophet Muhammad, peace be upon him. I am Hayatu Jibo Dallatu with the news. The governor of Sokoto State, Ahmad Aliyu, has sworn in new head of service, Kebbi Council chairman, 12 permanent secretaries and 5 special advisors, with the call for transparency and accountability. The appointees are expected to fill the existing vacuum and pilot the 9-point agenda of the APC-led administration in the state. Our Government House correspondent Nasir Abubakar Kiri has more on the story.
The appointment of Abdulkadir Muhammad Ahmad as the new head of service followed the retirement of the former head of service, Suleiman Sarkin Fulani Ahmadu. Also sworn in was the vice chairman of Kebbi Local Government Area, Musa Garba Kuchi, following the demise of his predecessor, Abdullahi Yarima. Others sworn in include five special advisors and 12 substantive permanent secretaries. While administering the oath of office to the new officials, Governor Ahmad Aliyu Sokoto described their roles as crucial to the realization of his administration's vision of transforming the state.
Our sole target is to gently serve the good people of Sokoto State and no more, no less. This is the more reason why we initiated a 9-point smart agenda in order to meet yearning and aspirations of our people and foster growth and development of our dear state.
Governor Aliyu also stated that although his administration is service-friendly, it will not condone indolence, laxity, or corruption.
You must also be guided by prudence in the judgment of the Resources at your disposal. You should administration has zero tolerance for corruption. Therefore, with all transparency, accountability, and above all, Allah watch word.
He further charged the appointees to uphold transparency and accountability and work in synergy to ensure the successful implementation of the administration's nine-point agenda. In his welcome address, the Secretary to the State Government, Muhammad Bello Sifawa, said the appointments aligned with the state government's efforts to promote effective service delivery and uphold constitutional provisions. Some of the officials had been serving in acting capacities before their swearing in as substantive permanent secretaries. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
As the Yuletide season sets in, in a period traditionally associated with increased vehicular movement, heightened traffic volume, gridlocks and elevated risk of road traffic crashes, the Federal Road Safety Corps, FRSC Sokoto State Command, has rolled out proactive traffic management measures aimed at ensuring smooth movement and enhanced road safety across the state and beyond. The Sector Commander, Federal Road Safety Corps, Sokoto State Command, Umar Adamu Argungu, informed the general public that the command, in collaboration with other security agencies, traffic management authorities, transport unions and community stakeholders, has significantly scaled down routine enforcement activities. In a statement signed and issued to newsmen by Public Relations Officer, Federal Road Safety Corps, Sokoto State Command, Superintendent Route Commander Abdulganiyu Abubakar Romo, said the strategic adjustment is designed to prioritize congestion management, clamp down on route violations and overloading, remove road obstructions, and ensure prompt rescue operations along high traffic corridors within the Sokoto metropolis. According to the sector commander, the initiative is part of the command's commitment to providing effective and robust road traffic management strategies that will guarantee hitch-free vehicular movement and contribute to a largely crash-free Yuletide season. Sector Commander Umar Adamu Argungu further expressed appreciation to the Sokoto State Government under the leadership of Governor Ahmed Aliyu Sokoto for its timely and unwavering support to the FRSC Command. He also called on motorists and residents of the state to continue to cooperate with traffic and security agencies by obeying traffic rules and regulations. The sector commander concluded by wishing the people of Sokoto State a happy and safe Yuletide season. The Sokoto State government has reaffirmed its commitment to strengthening primary health care delivery as the special advisor on Primary Health Care Development Agency, Dr. Bello Muhammad Marnona, supervised several primary health care centers across the state. Health correspondent Aisha Abdullahi Aminu reports that the unscheduled visit was to assess facilities, community participation, and improved services. Her report.
The facilities visited include PHC Gidan Jariri, Kwannawa, Rikina, Gidan Dahala, Mana Tudu and Gidan Dare respectively. Speaking during the inspection, the special advisor to the governor on Primary Healthcare Development Agency, Dr. Muhammad Bello Marnona, said the governor has prioritized the health sector, describing primary healthcare as critical, especially at the grassroots level. He expressed satisfaction with the commitment shown by communities towards reviving healthcare services in their areas. Dr. Marnona assured that the state government is ready to renovate and upgrade all 244 primary healthcare centers across the state to make them fully functional and correspond to standard healthcare requirements.
Government has done its part, and we as eyes to the governor, we are doing our part to put an eye to our facilities, because the aim is to make our health facilities functional, and that's what we have been doing.
Also speaking, the acting executive secretary of the Primary Healthcare Development Agency, Dr. Bilyaminu Yari Sifawa, said the agency has trained some hospital staff on immunization to ensure effective and standard execution of immunization exercises. He added that the additional support will be provided to health facilities in need of beds, mattresses, drugs and other essential services to improve healthcare delivery for the benefit of the communities. Other speakers, including Sarkin Yakin Gagi, Sani Umar Jabi, and the Director of Health, Sokoto South Local Government, Zuwaira Abubakar, said community members have contributed significantly to the development of the hospitals for the collective good of all. They added that although the Association of Local Government of Nigeria, ALGON Sokoto State Chapter, has played its part, the state government should provide more support to enable the hospitals to operate effectively. All the facilities inspected were supervised as part of efforts to improve the health and well-being of residents, which remains one of the top priorities of Governor Ahmad Aliyu. Aisha Abdullahi Aminu, Alu TV News.
Don't forget you are watching Alu TV News, transmitting from Sokoto, the seat of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles at Alu TV on YouTube, while on our Facebook page you can view us at Alu TV News. You can also download our mobile application on the Play Store by searching Alu TV and watch our previous programs or watch us live while the program is running. The news now continues. The representatives of Sokoto, Kebbi and Zamfara states for the 2025 National Islamic Vocation Course, NIVC, have arrived safely at the event venue in Dutse, the Jigawa State capital, ahead of the program. The NIVC is expected to feature Islamic lectures, classroom
This is Northwest.
We sincerely apologized for breaking the transmission. This is due to some technical hitch we encountered. Now the news continues. The representatives of Sokoto, Kebbi and Zamfara State for the 2025 National Islamic Vacation Course, NIVC, have arrived safely at the event venue in Dutse, the Jigawa State capital, ahead of the program. The NIVC is expected to feature Islamic lectures, classroom instructions, and other related Islamic activities. Our reporter, Ibrahim Ahmad Aikin Allah, has the details of the report from Jigawa State.
Shortly after the departure of the delegates from the Muslim Student Society of Nigeria, MSSN, headquarters in Sokoto State, the Amir Muhammad Bello Kaura urged them to be good ambassadors of Sokoto State, to be law-abiding and to act as their brothers' keepers throughout the journey. Upon arrival, the delegates were warmly received in Dutse, the Jigawa State capital, by officials of the Muslim Student Society of Nigeria and members of the local organizing committee. Classroom activities has also commenced at both the brothers and sisters camps, with different resource persons handling various fields of learning. Some Sokoto State delegates interviewed stated the program will equip them with vast knowledge and experiences, and they also send their warm greetings to the good people of Sokoto State.
My name is Abbas Buhari Sani from Sokoto State Area Unit. My message to our Sokoto people is, first, we have thanked the Almighty Allah who carried us along the way from Sokoto to all the way to Jigawa State, and we have arrived safely. Secondly, is we encourage all our people to be attending this kind of gathering.
My name is Ahmed Buhari Aliyu from Sokoto State, Wamakko Local Government. I'm advising them to engage in all those kind of activities. Like these activities of IVC, there's a lot of knowledge that we are going to have.
The National Islamic Vacation Course is expected to last from 22nd to 28th December 2025, with the theme Transforming the Ummah Through Skills and Productivity, a Pathway to Prosperity and Development.
The current National Islamic Vacation Course, NIVC, is being hosted by Jigawa State, and it brought together different participants from across 19 northern states, including Abuja. From Jigawa State, Ibrahim Ahmad Aikin Allah, reporting for Alu TV News.
Lack of proper education has been described as one of the root causes of violent extremism among members of the society. This was stated by Professor Usman A. Abdulkadir during a two-day capacity building training organized by the Northeast Youth Initiative for Development, NEYIF, in Sokoto State. Again, Ibrahim Ahmad Aikin Allah has the rest of the story.
The two-day capacity building workshop for members of the Technical Working Group on PCVE was a step-down training for trainers from the national level, aimed at tackling violent extremism among various segments of society. Speaking at the training, the regional program manager of NEYIF, Dr. Ahmad Siraju Muhammad, stated that one of the main objectives of organizing the two-day capacity building training was to promote unity within society to address critical issues such as violent extremism.
You see, as it stands, we all believe there is a problem, especially security problem in our country. As such, we have to dig and find out local solution to this problem.
Shortly after the training, Professor Usman A. Abdulkadir of the Usman Danfodiyo University, Sokoto, described the training of trainers as an important measure for addressing emerging societal challenges.
The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam made mention that every activity we should be moderate. We should be living in a moderate life. So therefore, we shouldn't take extreme position, even in religion.
Also speaking, Hadiza Zubairu Magori stated that within the two-day capacity building program, participants learn effective methods of conducting dialogues and addressing violence within the communities. The two-day training, which featured presentations of various papers by resource persons, was attended by traditional leaders, Youth organizations and other related stakeholders. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, Alu TV News.
The Nigeria Union of Journalists, Sokoto State Council, has commiserated with one of its members, Siraju Dalhatu Sifawa of RTV Sokoto, over the death of his father. Led by its chairman, And now to sport. Nigeria began their AFCON campaign in Morocco in a winning note, defeating Tanzania 2-1 In their opening group match. The Super Eagles took the lead in the first half after sustained pressure, going into the break with a 1-0 advantage. Tanzania responded early in the second half with an equalizer, briefly restoring parity and putting Nigeria under pressure. However, Nigeria quickly regrouped and scored the decisive second goal, regaining the lead and maintaining control for the remainder of the match. Despite late efforts by Tanzania to force another equalizer, the Nigerian defense held firm to secure all 3 points. The victory gives Nigeria a positive start in the group as they continue their quest for continental glory at the ongoing Africa Cup of Nations in Morocco. Congratulations to Super Eagles. To end the news, the main points. We reported to you that Governor Ahmed Aliyu Sokoto has sworn in the new head of service, Abdulkadir Muhammad Ahmed, and 12 permanent secretaries into the state workforce. We also brought you that the Sokoto State government has moved to strengthen primary healthcare centers for effective service delivery. We also told you that inadequate knowledge has been described as a setback leading to violent extremism in society. That's all we have for you today. On behalf of the news editor, Bashar Abubakar, and the news production team, I am Hayatu Jibu Dallatu saying goodbye.
Za ku ji cewar gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya rantsar da sabon shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Abdulkadir Muhammad Ahmad da kuma wasu manyan sakatarori 12. Hakan ma dai gwamnatin jihar Sokoto na ci gaba da ƙoƙarin bunƙasa ayyukan cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko a jihar. An bayyana rashin ingantaccen ilimi a matsayin abin da ya haifar da tsaurarar matsalar rikita a cikin al'umma. To jama'a, assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da kasancewa da fassarar labaran Alu TV. Da fatar za a gafarce mu sakamakon soma labaran faru ne saboda wasu dalilai. A yau muna Talata 23 ga watan Disamban shekara ta 2025, wanda ya muwafaka da 2 ga watan Rajab shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Sunana Nafisa Kabiru Muhammad ɗauke da fassarar labaran.
To yanzu kam sai a gyara zama domin kasancewa da cikakkun labaran. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya rantsar da sabon shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar da kuma shugaban karamar hukumar mulkin Kebbe ta jihar Sokoto, haɗi da rantsar da manyan sakatarori 12 da masu bashi shawara na musamman biyar, inda ya kira a gare su da su kasance masu kwatanta gaskiya da adalci a cikin ayyukansu. Akwai tsammanin naɗin nasu dai zai taimaka ainihin wajen ci gaba da kuma cikar muradun ƙudurorin nan tara na gwamnatin APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sakkwato. Wakilinmu a fadar gwamnatin jihar Sokoto, Nasir Abubakar Kiri, na ɗauki da cikon wannan rahoton.
Naɗin Abdulkadir Muhammad Ahmad a matsayin sabon shugaban ma'aikata na jiha ya biyo bayan ritayar tsohon shugaban ma'aikata Suleiman Sarkin Fulani Ahmadu. Haka zalika, mataimakin shugaban karamar hukumar mulkin Kebbe Musa Garba Kuci shi ma ya sha rantsuwar kama aiki biyo bayan rasuwar wanda ya gada, Abdullahi Yarima, a tsakiyar shekarar nan. Sauran waɗanda aka rantsar sun haɗa da masu ba da shawara na musamman biyar da kuma wasu manyan sakatarori 12. Yayin da yake rantsar da sabbin jami'an, Gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana matsayinsu a zaman mai matuƙar tasiri wurin samun nasarar muradun gwamnati mai ci a jihar nan. Gwamna Aliyu haka zalika ya jaddada cewa duk da yake gwamnatinsa gwamnatin ma'aikata ce, ba za ta taɓa lamuncewa ragganci da sakaci da aiki da ma kuma cin hanci ta kowace siga. Daga nan sai ya ƙalubalanci sabbin jami'an da su ɗabbaƙa gaskiya da adalci yayin aikinsu tare da haɗa hannu da jami'an ma'aikatarsu domin samun nasarar muradu tara da gwamnatinsa ke baiwa fifiko. A jawabinsa na maraba, sakataren gwamnatin jihar Sokoto Muhammadu Bello Sifawa ya ce sabbin mukaman da aka naɗa ya yi daidai da muradin gwamnatin jihar Sokoto na tabbatar da ingancin aiki da kuma kiyayewa da tanade-tanaden kundin tsarin mulki da ƙa'idodin aikin gwamnati. Wasu daga cikin jami'an da aka rantsar suna riƙe da mukaman a matsayin na riƙon ƙwarya kamin yanzu a rantsar da su a zaman manyan sakatarori na dindindin. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Nasir Abubakar Kiri daga fadar gwamnatin jihar Sokoto.
Lokacin bukukuwan sallar, wato bikin Kirsimeti da kuma na ƙarshen shekara, lokaci ne da ya al'adanci ci gaba da kuma ƙarin hauhawar zirga-zirgar ababen hawa. Wanda hakan ya hukumar kare haɗura ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta fito da wasu ƙwararan matakai domin ƙara tabbatar da ingancin zirga-zirgar ababen hawa cikin ƙoshin lafiya tare da bayar da kariya daga aukuwar haɗura a sassan jihar Sokoto da kuma kewaye. Kwamandan yanki na hukumar kare haɗurra ta ƙasa reshen jihar Sokoto, CC Umar Adamu Argungu, shine ya sanar da al'umma cewar haɗin gwiwar hukumar da sauran hukumomin tsaro da hukumomin kula da sufuri, kazalika da ƙungiyoyin, wato da ƙungiyoyin sufuri da kuma masu ruwa da tsaki a cikin al'umma, sun ɗauki matakai na bayar da kariya a lokacin hada-hada da kuma zirga-zirgar ababen hawa. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗa da jama'a na hukumar a jihar Sokoto, Abdulganiyu Abubakar Romo, ya bayyana cewar waɗannan matakan da aka ɗauka na da matuƙar bayar da muhimmanci ga kula da sufuri tare da ganin cewar ababen hawa sun yi zirga-zirga cikin bin doka da ƙa'ida ba tare da taka doka ba, tare da kaucewa lodin wuce kima da sauran dokokin da sufuri ya tanada a cikin birnin Sokoto. A cewar kwamandan yankin dai, shirin na wani ɓangare na ƙoƙarin da hukumar ke yi na ganin ta bayar da kariya ga sufuri da hada-hadar ababen hawa, wanda zai tabbatar da bayar da kariya da aukuwar haɗura yayin lokacin da ababen hawa ke sufuri, tare da bayar da kariya ga aukuwar haɗura lokacin bukukuwan bikin Kirsimeti da kuma na ƙarshen shekara.
Kwamandan yankin dai, Umar Adamu Argungu, ya ci gaba da bayyana yabawarsa ga gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto kan goyon bayan da yake baiwa hukumar ba gajiyawa a kowane lokaci. Ya kuma yi kira ga masu ababen hawa da mazauna jihar Sokoto da su ci gaba da bayar da haɗin kai ga hukumar da sauran hukumomin tsaro ta hanyar bin dukkanin dokoki da ƙa'idojin tuƙi. Kwamandan yankin haka ma dai ya kammala da yi wa al'umma fatan alkhairi da fatar gudanar da bukukuwan ƙarshen shekara lami lafiya. To idan muka leƙa ɓangaren kiwon lafiya kuma, gwamnatin jihar Sokoto ta ƙara nanata ƙoƙarin da take na bunƙasa sha'anin kiwon lafiya matakin farko. A daidai lokacin da mai baiwa gwamnan jihar Sokoto shawara na musamman kan hukumar bunƙasa kiwon lafiya matakin farko, Dr. Bello Muhammad Marnona, ya kai ziyarar duddubawa a wasu cibiyoyin kiwon lafiya da ke sassan jihar Sokoto. Wakiliyarmu a ɓangaren kiwon lafiya, Aisha Abdullahi Aminu, ta rawaito mana cewar ziyarar ta bazata da manufar dudduba cibiyoyin kiwon lafiyan da kuma halartar al'umma a cibiyoyin da kuma ingancin ayyukan da suke gudanarwa. Ga rahotonta.
Asibitocin kiwon lafiya da aka ziyarta sun haɗa da asibitin Gidan Jariri, Kwannawa, Rikina, Gidan Dahala, asibitin Mana Tudu da kuma Gidan Dare. Da yake jawabi yayin zagayen duba ayyukan, mai baiwa gwamna shawara na musamman kan hukumar samar da kiwon lafiya matakin farko, Dr. Muhammad Bello Marnona, ya bayyana cewa gwamnan ya baiwa fannin kiwon lafiya muhimmanci matuƙa, yana mai cewa kiwon lafiya ginshiƙi ne, musamman samar da shi ga al'umma a matakin ƙananan hukumomi. Ya bayyana jin daɗin sa kan irin jajircewa da haɗin kan da al'umma suka nuna wajen farfaɗo da ayyukan asibitoci a yankunansu. Dr. Marnona ya tabbatar da cewa gwamnatin jihar ta shirya tsaf domin gyarawa tare da inganta dukkan cibiyoyin kiwon lafiya matakin farko guda 244 da ke faɗin jihar, domin su kasance sun cimma ƙa'idojin kiwon lafiya na zamani.
Muna da kusan asibiti ƙanana wajen 800, masu daraja na firamare da muna da 244 cikinsu, kuma yanzu almost cikin shekara 2 da gwamnatin ta yi, an yi kusan gyara su gaba ɗaya.
Haka kuma, muƙaddashin sakataren zartarwa na hukumar samar da kiwon lafiya matakin farko, Dr. Bilyaminu Yari Sifawa, ya ce hukumar ta horas da wasu ma'aikatan asibitoci kan rigakafi domin tabbatar da ingantaccen aikin da ma shirye-shiryen rigakafin yara da sauran al'umma. Ya ƙara da cewa za a samar da ƙarin tallafi ga cibiyoyin kiwon lafiya da ke buƙatar gadaje, katifu, magunguna da sauran muhimman kayan aiki domin inganta ayyukan kiwon lafiya don amfanin al'umma. Da suke magantawa, Sarkin Yaƙin Gagi Sani Umar Jabbi da Daraktan Kiwon Lafiya ta Ƙaramar Hukumar Sokoto ta Kudu, Zuwaira Abubakar, sun ce al'ummar yankin sun bayar da gagarumar gudunmawa wajen bunƙasa asibitocin domin amfanin su baki ɗaya. Sun ƙara da cewa duk da rawar da Ƙungiyar Ƙananan Hukumomin Najeriya, wato ALGON, reshen jihar Sokoto ke takawa, akwai buƙatar gwamnatin jihar ta ƙara tallafawa domin baiwa asibitocin damar gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. An gudanar da wannan zagayen duba ayyukan ne a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin inganta lafiyar al'umma da ma jin daɗin su, wanda ke daga cikin manyan ƙudurorin da Gwamna Ahmad Aliyu ya saka a gaba. Aisha Abdullahi Aminu, labarun Alu TV.
To jama'a, kada ku sha'afa, kuna kasancewa ne tare da waɗannan labaran daga nan Alu TV Najeriya. Kada ku manta, za ku iya bibiyar mu ta hanyar amfani da kafafen sada zumunta kamar YouTube a Alu TV ko kuma Facebook a Alu TV News. Haka ma za ku iya sauke manhajar Alu TV a Play Store domin kallon labaranmu da ma sauran shirye-shiryen da muke gabatarwa a daidai wannan lokacin da ma waɗanda suka gabata. To yanzu kuma labaran za su ci gaba. Wakilan jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara sun samu sauka a domin halartar taron nan na gabatar da lakcoci na addinin Musulunci na ƙasa na shekarar 2025, inda suka sauka a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa. Gabanin soma shirin, Taron na NIVC dai akwai tsammanin za a gabatar da lakcoci na addinin Musulunci da kuma wasu tsare-tsare na azuzuwa, kazalika da sauran wasu kwasa-kwasai da ke da alaƙa da addinin Musulunci. Wakilinmu daga jihar Jigawa, Ibrahim Ahmad Aikin Allah, na ɗauke da wannan rahoton da ya aike mana.
Jim kaɗan bayan tashin wakilan ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya MSSN daga hedikwatar su da ke Sokoto, shugaban ƙungiyar Muhammad Bello Kaura ya shawarce su da su kasance jakadu na gari na jihar Sokoto, kuma su kasance masu bin doka da oda tare da kula da juna a tsawon tafiyar tasu. Bayan isar su a garin Dutse, babban birnin jihar Jigawa, an tarbe su hannu biyu daga jami'an ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya da kuma mambobin kwamitin shirya taron.
A wayar muna da kanmu dangane da wasu abubuwan da ke gudana a cikin wannan zamani, kuma mu san addinin mu kamar yadda sunna ta tabbatar da shi.
Haka kuma an fara gudanar da karatu da lakcoci a sansanonin maza da mata, inda malamai daban-daban ke koyar da fannoni mabambanta na ilimi. Wasu daga cikin wakilan jihar Sokoto da aka tattauna da su sun bayyana cewa shirin zai ba su ilimi mai yawa da amfani, tare da aikawa da gaisuwarsu ga al'ummar jihar Sokoto.
Saƙona ga mutanen gida, insha Allahu Rabbi ta'ala mun iso garin Dutse cikin ƙoshin lafiya. Mun taho lafiya kuma muna fatar mu koma gida lafiya.
Saƙona ga mutanen Sokoto shine ina gaida kowa da kowa, sannan kuma ƴan uwana waɗanda matasa kamata waɗanda su samu damar ba, ina roƙon Allah ya ba su dama su to wata shekara.
Sokoto, ina musu fatan alkhairi a wannan IVC da sun zaka. Mun gode ma Allah da mun ka samu kanmu a wannan IVC.
Wannan taron bita na ƙungiyar ɗalibai musulmi ta ƙasa, wato reshen Arewa, ya samu halartar ɗaliban ƙungiyar ta ɗalibai musulmi daga aƙalla jihohin Arewa guda 19, haɗi da birnin tarayya Abuja, kuma ana sa ran za a ci gaba da yin shi har zuwa ranar Lahadi. Daga nan Dutse, babban birnin jihar Jigawa, Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
Tumadilla, an bayyana ƙarancin ingantaccen ilimi a matsayin abin da ya haifar da hauhawar matsalar rikita cikin al'umma. Wannan dai Profesa Usmani Abdulkadir ne ya bayyana hakan yayin taron horaswa na kwana 2 wanda shirin nan na inganta rayuwar matasa a Arewa maso Gabas ya shirya a jihar Sokoto. Har wa yau Ibrahim Ahmad Aikin Allah zai sake dawowa da cikin wannan rahoton.
Taron horarwar na kwana 2 domin ƙara ƙwarewa a kan aikin PCVE horo ne wanda aka shirya domin magance matsalar tsatsauran ra'ayi a cikin sassa daban-daban na al'umma. Da yake jawabi a wajen horon, mai kula da shirin na yankin Arewa maso Yamma na NAYIF, Dr. Ahmed Siraju Muhammad, ya bayyana cewa ɗaya daga cikin manyan manufofin shirya taron horarwar na tsawon kwana 2 shine domin ƙarfafa haɗin kai a cikin al'umma domin magance matsaloli kamar tsatsauran ra'ayi.
In tana zanne a rarrabe, to dole ta samu matsala. Amma duk lokacin da al'umma suka zo suka haɗu wuri ɗaya, wannan zai kawo nashi tunani, wannan zai kawo nashi tunani, waccan za ta kawo nata tunani, gwamnati za ta kawo, 'yan kasuwa za su kawo, mata za su kawo, matasa za su kawo, sai a haɗa. In an haɗa wannan tunanin, to cikin insha Allah za a samu mafita ta inda ba a yi zato ba za a samu.
Bayan kammala horon, Farfesa Usman Abdulkadir da Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto ya bayyana horon na masu horarwa a matsayin muhimmin mataki wajen fuskantar sababbin ƙalubale da ke tasowa a cikin al'umma.
Kula da yadda za a rage raɗaɗi ko kuma yadda za a huskanci wannan tsatsauran ra'ayi. Kaga da ya to arewa akwai jihohi Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Kano da Katsina.
Haka kuma Hadiza Zubairu Magori ta ce a cikin shirin horarwar na tsawon kwana 2, mahalarta sun koyi hanyoyi da dama na gudanar da tattaunawa da kuma magance husuma a cikin al'umma.
Kada mu tsaurara ko mu harzuƙa wannan conflict ɗin ya yi girma, sai dai don mu tsaya mu ɗan yi zama mediation ko dialogue mu a yi resolving ɗin issue.
Taron horarwar dai na tsawon kwana 2, wanda ya haɗa da gabatar da maƙaloli daban-daban daga ƙwararru, ya samu halartar shugabannin gargajiya, ƙungiyoyin matasa da sauran masu ruwa da tsaki. Ibrahim Ahmad Aikin Allah, labaran Alu TV.
Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa reshen jihar Sokoto ta yi ta'aziyya ga ɗaya daga cikin membobinta, Siraju Dalhatu Sifawa na gidan TV jihar Sokoto, wato RTV, sakamakon rasuwar mahaifinsa.
Ayarin ƙungiyar dai tare da jagorancin shugabanta Usman Muhammad Binji sun samu halartar sallar jana'izar mamacin a yau Talata a garin Sifawa, ƙaramar hukumar mulkin Bodinga ta jihar Sokoto. Ƙungiyar 'yan jarida dai ta kai ziyarar ta'aziyya ne ga iyalan mamacin tare da gudanar da addu'o'i da kuma tausasan kalamai ga Sirajo Dalhatu Sifawa da sauran 'yan uwansa. A wata sanarwa, ƙungiyar ta roƙi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gafarta wa mamacin dukkanin kurakuransa, tare da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya baiwa iyalansa haƙuri da juriyar rashinsa, tare da ya masa masauki a gidan aljanna Firdausi. To da fatar Allah ji kansa da rahama ya kuma kyautata tamu bayan tasu, amin ya Allah. To yanzu kuma sai ɓangaren wasanni, inda aka soma wasar nan ta cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka a garin, wato a ƙasar Morocco. Najeriya dai ta samu doke ƙasar Tanzania da ci 2-1 tun farkon soma wasan. Ƙungiyar ƙwallon 'yan Najeriya ta Super Eagles dai ta samu cin farko ne tun lokacin da aka fara wasan, inda daga baya kuma ƙasar Tanzania ta matsa ƙaimi a bayan an dawo da hutu, ta samu ita ma dai ta samu yin ci ɗaya bayan dawowa daga hutun, wanda hakan ya sanya wa 'yan Najeriya karsashi. Haka ma dai ƙungiyar 'yan wasan Najeriya sun samu ƙara wani ci na biyu da aka ci gaba da fafatawa tsakanin Tanzania da kuma Najeriya, inda har dai aka kai ƙarshen wasar Najeriya ta tashi da ci 2-1 tsakaninta da ƙasar Tanzania. Wannan nasarar da 'yan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya suka samu dai ne yake ci gaba da bayyana irin ƙwazonsu da kuma samun damar ci gaba da fafatawa a gasar ta cin kofin ƙasashen nahiyar Afirka da ake gudanarwa a ƙasar Morocco. To duka-duka iyakacin labaran kenan. Kafin mu yi sallama da ku, ga maimaicin wasu daga muhimman kanunsu. Tun da farko kun ji cewar gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya rantsar da sabon shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Abdulkadir Muhammad Ahmad da wasu manyan sakatarori 12. Haka ma kun ji cewar gwamnatin jihar Sokoto na ƙara ƙoƙarin bunƙasa sha'anin kiwon lafiya matakin farko a jihar. Daga ƙarshe kun ji cewar an bayyana ƙarancin ingantaccen ilimi a matsayin abin da ya haifar da ci gaban samun rikita a cikin al'umma. To yanzu kan a madadin editan labaran Bashir Abubakar da dukkanin waɗanda suka taimaka domin ganin labaran sun zo muku, Ni Nafisa Kabiru Muhammad da na fassara na karanto nake cewa na barku lafiya.